Zuma da Maɗaci, Episode 10, Episode na 10. Kan ta yi magana ta faɗa ɗakin gaba ɗaya ta ƙanƙame kaka, ta gama tsorata da shi ta yadda ya birkici har ba Abbas ɗinta ba. Yau da gobe ita kanta kaka ta fahimci ƙamshin Abbas, ko da bai yi magana ba in yana guri takan fahimta ta hanyar ƙamshin turarensa. Abbas, me kuma ya haɗo ku yau da ƙanwar taka? Sai ya durƙusa a gabanta, kaka, Amal ba ta sona, ni kuma ba zan iya rayuwa ba ita ba. Na kasa jure rashin ta kaka, Amal na bani wahala. Ta bani dama na rayu da ita don na tabbatar mata da yadda na damu da ita. Ta yi murmushi irin nasu na manya, Abbas, banda abinka Amal ai ta ku ce, kuke da ikon aurar da ita, in har iyayenka za su amince me zai hana na baka ita? To kin ji abin da kaka ke faɗa ko? Ke ma za ki amince? Ta dinga ɗaga kai cikin sharar ƙwalla. Yawa, ku shigo, yana ciki. Muryar Alhaji Ishaq suka ji, sai Abbas ya miƙe tsakar gida. Alhaji Ishaq ne tare da ‘yan sanda, take ya shiga ba su umarni, kada ku yi mishi da sauƙi, ku ladabtar da shi, aikinsa kenan lalata yaran mutane, gashi nan kun gani da idon ku ai. Amal da kaka suka nufo tsakar gidan, sai saurin komawa gare ta, Amal bai taɓa ki ba dai ko? Eh, babu abin da ya miki ai. ‘Yan sanda tuni suka cafke shi za su tafi da shi. Sai Alhaji ya buɗe murya, ku yi mishi irin hukuncin da kuke wa masu irin laifinsa. Cikin zafin nama Amal ta rufa musu baya, Alhaji Ishaq na kiranta ta sha gaban ‘yan sanda ta riƙe Abbas tana roƙonsu kada su tafi da shi. Alhaji Ishaq ƙara ba su umarni yake da su tafi da shi. Wata tsawa da ɗaya daga cikin ‘yan sandan ya yi mata bata san sa'ad da ta sake shi ba suka fice da shi. Yadda Amal ke kuka ya sa shi ƙoƙarin fahimtar da ita, gata nake miki, na fi ki sanin halin Abbas, bai kamata a ce kina biye mishi ba, zai ɓata miki suna, zai zubar miki da duk wata ƙimarki. Ni na haife shi tun yana yaro na san waye shi, yaron yana da matuƙar hatsari. Hajiya Fati ce mahaifiyar Abbas ta shigo cikin kuka, shin abin da kunnuwana suka ji gaske ne? Kai da kanka ka damƙa ɗanka ga ‘yan sanda a tsakar rana haka? Alhaji, na sani mafarki nake yi, don Allah ka gaggauta ta da ni. Kai shiga hukuma ba shi zai sanya a zaci ban damu da shi ba. Na kai shi ne saboda ke, saboda a koya mishi hankali, saboda ƙauna da kike wa Amal kin fi kowa sanin yadda yake son ɓata mata rayuwa. Wannan shi ne kawai dalili, kuma ba cutar da shi za su yi ba. E, kunne za su ja masa, don haka ki kwantar da hankalinki, na ga duk kin kiɗime kamar kin fi ni damuwa da shi. Ita dai baƙin ciki da takaici ba su sake barin ta ce komai ba, shi kan gogon waje ya nufa yana faman harbin iska. Hajiya Fati ta dubi Amal da ido jajir cikin sanyaya murya, shin haka ne Amal? Ki gaya min gaskiya, Abbas na bibiyar ki, bai ji kashedin da na yi mishi ba? Amal ta dinga girgiza kai, ita kanta kaka ta kasa magana, kunyar Hajiya Fati take ji. Al'amarin Alhaji Ishaq ya so mu ba ta tsoro, Ubangiji kada ya tabbatar da zarginta amin. Hajiya Fati ta koma ta fuskanci kaka, inda akwai abin da ke faruwa ki sanar da ni don Allah. Hajiya Fati ta janyo hannun kaka, ɗaki suka koma, Amal ta ji suna magana sama-sama sai dai bata fahimci me suke faɗi ba. Hajiya Fati ta fito tana sharar ƙwalla, bata yi mata magana ba ta yi waje. Da sauri Amal ta faɗa gurin kaka, tana zaune jiki a sanye, ta yi zaman dirshan a gabanta. Cikin rawan murya, kaka me ta ce miki? Ba na gani, amma naka yi amfani da ilimina da tunanina ina fahimtar ki a lokuta da dama. Na san kin daɗe da cusawa zuciyarki soyayya Abbas, kin gamu da soyayyarsa tun kina ƙaramarki. Kikan yi duk abin da zai gani ya yaba. Kin dage da tsaftace kanki domin shi, kina yin kwalliya domin shi, duk wani abu kikan yi ne domin shi. Hakan na tabbatar min da tsananin son da kike mishi. Sai dai kin yi ganganci saboda kina son ki kai kanki inda Allah bai kai ki ba.
Amal, mu talakawa ne marasa galihu, ba mu da kowa, abincin da za mu ci gagaranmu yake yi, ba mu da cikakken asali, daga ni sai ke, ni ce komai taki, muddin baki iya maraicinki ba za ki sha wuya. Ni ba ido ba, balle na ce zan taɓuka wani abu a duk lokacin da kika tsinci kanki cikin baƙin cikin aure. A so na, in kika sami yaku bayi irin ki ba za ki haɗu da duk wata matsala ba, zai so ki, zai kula da ki. Amma inda kike hari ba za ki sami dukkan farin cikin da kake tunani za ki samu ba. Ita soyayya ƙarya ce, ina son ki cire ta a ranki Amal. Abin da kuma nake son fahimtar da ke shine Abbas ya fi ƙarfinki, ki cire shi a ranki, ba za ki taɓa samunsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a kiɗime. Wallahi kaka ƙarya ne, ƙarya take yi, yana so na, ban taɓa ce miki ina son wani babban da shi. Kaka ki yi haƙuri, yau zan gaya miki da bakina ina son Abbas fiye da kaina. Kaka fa ta harzuka ainin, sai ta cire hannu ta damƙo ta ta shiga zabga mata tafi da ɗaya hannun. Tun da kika ƙaryata ta, ni ma wata ran za ki ƙaryata ni. Idanunki sun rufe, ba tantama wannan ba Amal ɗina ba ce, tawa Amal ɗin mai kirki ce, mai kunya da kawaici ce, tawa Amal ɗin ba ta baro komai na halin Sa'adatu ba. Kuka ya ƙwace mata, ki tashi ki fice, ba na son jin motsinki a kusa da ni. Da gudu ta miƙe tana kuka, tana ji aranta za ta iya mutuwa a kan Abbas. Za ta je ta roƙi Ajiya Fati, za ta gaya mata ba za ta iya rayuwa babu Abbas ba. Don haka ta yi waje ko gabanta ba ta gani. A haraba gidan ta hango Anwar da Nur zaune, ba ta da zaɓi tilas ta juya, ta san Nur za ta iya huce haushin abin da aka yi wa Amal a kanta. Nur ta ja tsaki, sai Anwar ya dube ta, ke da wa? Wacce mahaukaciyar dam nake da na hana ta shigowa gidan nan, na tsane ta yaya Anwar, ban taɓa jin wacce na tsana kamar ta ba. Ta rusar da duk wani farin cikin gidan nan, ta mallake kowa, ni ce kaɗai na gagare ta, ni ce kuma zan yi maganinta. To, ba mai son magana ba ne, kallon ta yi kurum ya ɗauke kai, ta ci gaba da furta maganganu na ɓatanci a kan Amal tare da cin alwashi iri-iri. Miƙewa yi yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ni zan wuce. Yaya Anwar, ina za ka? Gidan su Kamal, ki yi haƙuri ba zama zan yi ba, unguwa za ni. Yana tafe ba ta amsa, kurin ta bi bayan shi da kallo, zuciyar ta fal son shi. Anwar wani bauɗaɗɗen mutum ne, yana abu tamkar bai san abin da take ba, duk yadda take nuna mishi so bai kulawa, takan yi mishi hannunka mai sanda sai dai ya waske, bai taɓa nuna ya san komai ba, gashi a haka wayayye, amma halayyarsa ta gidadawa sai yawan shirme da shiririta. Ta jinjina kai, tana son shi, za ta wayar da shi, za ta ci gaba da shige mishi. To a can ɗaya ɓangaren Alhaji Isa ke cewa Alhaji Ishaq, Ishaq, kana fa neman yi wa kanka ganganci, wannan hanyar da ka ɓullo da ita ba mai ɓullewa ba ce. Abbas ɗanka ne, bai cancanci wannan hukuncin ba don kawai kuna son haɗa nema. A sauƙaƙe za ka iya yi mishi magana ya fahimce ka a matsayinka na mahaifin shi, ba ka saka a azabtar da shi ba. Alhaji Isa, na rasa natsuwata ne, ina ganin ta wannan hanyar kaɗai zan bi na razanar da shi. To ai ɗanka namijin duniya ne, a tsaye yake, na kuma san yaro ne shi mai kafiya, kai kanka ka sani tun da ya ƙwallafa yarinyar nan a rai mawuyaci ne ya ƙyale ta. Ka zauna da shi, ka faɗa mishi kana so ne za ka auri Amal, aurenta shi ya cancanta ka yi, ba ka watsa mata rayuwa ba, gwara ka sake tunani, in ko ka ci gaba da zama a kan bakanka na lalle sai ka watsa ta, to fa magana za ta fasu ta yaɗu har zance ya koma ga Hajiya Fati. Alhaji Isa, ina jin nauyin Fati, ita kanta yarinyar ba za ta aminta da hakan ba, ni kuma ina son Amal da sha'awata, don haka ka nema min mafita. Ka aure ta, in ma ta yi fushi ai na lokaci ƙanƙani ne, da an kwana biyu za ta watsar.
To, yadda Hajiya Fati ta ɗauki fushi da shi ne ya sanya a ranar ya sa aka fidda Abbas, ta sa shi a gaba tun tana faɗa ta koma lallashinsa, kai da ganin yadda yake kasan jinta kawai yake. Miƙewa ya soma tafiya, ta bi bayan shi da kallo cikin tunani barkatai, sai dai a can ƙarƙashin zuciyarta ko kaɗan bata tausaya mishi akan Amal ba, domin ta san ƙudurin shi. To bayan sallama magariba suna zaune a harabar gidan wata dattijuwa ta yi sallama. Zainab ta amshe ta cikin sakin fuska ta ba ta kujera. Bara na kira miki momi, tana ɗakin daɗi. Na huta sheki, Hajiya Fati da ke ƙoƙarin ƙarasowa ta faɗa. Daman momi baƙuwa kika yi. Ta ƙarewa dattijuwar kallo ba tare da ta lura ba, san ba ta gane ta ba, ba ta jin mata taɓa ganinta. Sanda zuwa, bismillah, ta so mu je ciki ko? A Hajiya, a tsaitsaye nake, na san ba za ki san ni ba, na zo ne akan maganar maƙociyarki wannan kakar. Oho, Allah sarki, hala ‘yar uwarta ce ke. A babu abin da ya haɗa kitse da rogo, kurum dai na san halinsu, domin na taɓa zama da su, ko na ce garinmu ɗaya. A yanzu haka ina aiki ne a saman unguwan nan, nake jin labarin yadda kakar ta zame muku matsala, alhalin ku kuna tausayinta. Zan gaya miki, ki daina tausaya musu, na san matar tsohon sani, halinta ne ke bibiyarta, annobar da ke tare da su za ta raɓe ku, ku yi gaggawa cire ta a rayuwarku, in ba haka ba za ku rasa komai naku, za ta mallaki duk abin da kuke tutiya da shi. Nur da ke gefe ta dinga kallon momi don tabbatar da yadda zancen da cijuwa zai yi tasiri, kuma akwai alamun nasara don Hajiya Fati tuni ta soma haɗa gumi tana ƙara nazarin maganganun dattijuwa. Alhaji ya sanya 'yan sanda ɗaure tilo ɗanta wanda shi ne ya fi soyuwa ga rayuwarta. Wannan shi ta fara tunowa. Cak dattijuwa ta ji an damƙi hannunta an ja, duk suka lura da Abbas, wanda fuskar shi ke ƙunshe da bala'i, yana jan dattijuwar. Hajiya Fati ta dinga yi mishi magana ya ƙyale ta, amma tamkar da dutse take magana. Sai da ya dangana giyar da ita ya sake ta, har sai da ta kusan tuntsurawa. Ya dube ta da ido jajir, daga yau na ƙara ganinki a cikin gidan nan sai na yi miki tsirara, tsohuwar munafuka. Ya watsa mata uwar harara ya ƙwalawa mai gadi kira, da gudu ya taho ya tsuguna. Abbas ya ce, daga yau na ƙara ganin wannan dujal ɗin a wannan gidan a bakacin aikinka. Ya juya ya koma ciki, da cijuwar ta durƙushe a gurin tana kuka, tun da take bata taɓa fuskantar irin wannan cin mutuncin ba, a kan ₦2,000 kacal ta sami irin wannan cin.